Kar ka yi mata uzuri akan abu guda biyu wanda yake da muhimmanci sosai. A'a, ba ta dressing mai kyau ne ko kuma ba ta da sirri. Akwai dressing yana da muhimmanci a rayuwar 'ya mace. You understand? Shi ya sa ma addini ya ce mata su rufe jikinsu. Mata suna koyi da kakanmu Maryam. Dressing yana da kyau. Shi ne yake sa mutum ya ji sha'awan cewa wannan yarinyar tana dressing mai kyau, kai, tana da tarbiyya. Akwai dalilin da ya sa za ka ga cewa kana ƙarami, za ka ga idan ka yi aski mara kyau, za ka ga mamanka ko babanka ya tura ka je ka aske. Saboda yana cikin dressing, yana cikin ɗabi'a mai kyau, ana koya maka ɗabi'a mai kyau. To haka ma mace idan ba ta sa lifaya ba ta fita unguwa za ta je siyan abu, za ka ji an ce je ki sa lifaya, je ki sa lifaya, me yasa ba ki sa lifaya ba? Za ka ga iyaye suna mata faɗa. To shi tarbiyya da ɗabi'a ana tashi ne tun ƙarami, mutum zai tashi da shi. Idan ka ga cewa mace ta fito a social media tana rawa, ba ta sa lifaya, jikinta yana buɗuwa, ana ganin jikinta, ba ta, tana sa, you understand, ɗan kunne, you understand, tana sa sarƙa a ƙafanta, to wani ɗabi'a ne wanda ta koya a gun ƙawaye ko kuma society suka koya mata. Irin wannan yarinyar kuskure ne aurenta. Ba ƙaramin kuskure ba ne. Kar ka mata uzuri ka ce a'a, wannan yarinyar ta iya kwalliya, ai 'yar gaban mota ne. Wallahi za ka yi dana sani in ka aure ta. So wannan kuskure ne. Akwai dalilin da ya sa Annabi Ibrahim ya je gidan ɗansa Annabi Ismail, ya je ya tambayi labarin ya suke rayuwa. Matar shi ta ce ai abinci, in fact ta bayyana sirrin shi. Ya ce to idan in ya dawo ki gaya masa ya canja ƙyauren shi. Wato ya canja da ba sani ba. Bayan ta gaya wa, ta yi bayani wa ɗan mijinta Annabi Ismail, ya ce to ai wannan shi ne babana. Kuma ya ce in canja ƙyaure, yana nufin in canja ki. Saboda me? Ba ta da sirri. Shi sirri wanda za ka aura ko kuma wanda ka aura shi ne ƙyaurenka. Idan mace tana da sirri, duk abin da ka yi tsakanin kai da ita ne, ba ta iya bayyanawa. Na sha gaya muku wani abu. Idan mace tana son ka, tana ƙaunar ka, ba ta ringa faɗin sirrinka wa na kusa da ita ba ko iyayenta. Duk abin da ka yi mata za ta ɓoye. Ba wani abu ba, saboda wannan biyayyan da tarbiyyan da ta samu za ta ɓoye shi. Alaman cewa wannan yarinyar za ta rufa maka asiri. Duk macen da ba ta rufa maka asiri, ai ba macen da za ka zauna da ita ba ne. Annabin Allah ma ya gaya wa yaronsa ka sallame ta. Ya kamata ku san wannan, very important. Na shi akwai abu muhimmanci wanda yake da muhimmanci a zamantakewa na aure ko soyayya da mace. Na gaya muku cewa dressing yana da kyau. Mace ta yi dressing mai kyau, ta ɓoye jikinta, abu ne wanda duk abin da kake so kuma kana so abun ya jima, ka ɓoye shi a gun mutane. Abun da mutane ba su sani ba, ba za su lalata shi ba. Akwai hikima da ka ga mace ta sa lifaya har ƙasa ta ɓoye kanta, akwai hikima a wannan. Akwai rashin hikima ka bar matanka tana dressing anyhow ko budurwanka tana dressing anyhow, kana tunanin kwalliya ne. A'a, wannan ba tarbiyya ba ne. Ka bar ta tana posting a social media, musamman TikTok, Facebook, kana gani abu ne mai kyau. A'a, wannan kana ɓata tarbiyyan gidanka ne. Yaranka za su tashi da shi, za su ga cewa iyayen suna yi, abu ne mai kyau. So wayannan abu guda biyun da za mu tattauna yau shine sirri da kuma dressing, abu ne wanda yake da muhimmanci. Na ba ku misali, akwai dalilin da ya sa IBB, akwai wata yarinya da za ta aura, ba na so in ambaci sunanta. Ta je ta bayyana auren a social media. 'Yan uwansa suka gani suka gaya mishi, ya ce ya fasa auren. Yana wahala ka ga cewa ɗan sarki ne, ɗan malami ne ko kuma wani babban jigo a ƙasar nan, ɗan siyasa ko wani babban mutum a ƙasar nan, ka ga cewa ya auri 'yar films. Me yasa? Ka tambayi kanka me yasa za ka ga yaran manyan mutane, malamai ba sa auren 'yan films? Saboda tarbiyya. Tarbiyya yana da muhimmanci a rayuwan. Tarbiyya ne yake sa ka haifi yara masu tarbiyya in ka auri 'yar tarbiyya. Idan ka je ka auri 'yar fim ka kawo gidanka, ka auri ballagaza, ka auri wanda za ta rushe tarbiyyan familinka gaba ɗaya. Manyan mutane su ba sa son cewa familinsu ya lalace. Babban mutum shi ya sa ka ga in ya tashi auren yaronsa, sai ka ji ya ce ba sa ma soyayya, sai ya ce abokinsa a haɗa aure ko ɗan ƙaninsa a haka suke yi. Sun girma kawai an san wanda za a bawa. Saboda me? Su suna bin tarbiyya ne.
Manyan mutane yawancinsu tarbiyya suke bi. Shi ya sa yaransu ba sa tanƙware musu, suna iya controlling ɗinsu saboda me? Su suke ɗaukan ɗawainiyansu, komansu. So in ya zo ya gaya maka ga abin da za ka yi, dole ka bi shi. You understand? So wannan dressing da sirri yana da muhimmanci wurin zaɓen matar aure. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake ni. Ina da littafi Dokokin Soyayya, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka samu kwarjini, soyayyar tazara, soyayyar aure, sirrin mallakar mace. All these littafi ina da shi. In kana so ka min magana a WhatsApp, insha Allah. Allah ya sa mu dace.